Nan Freedom Radio muryar jama'a akan mita 99.5 zango na FM. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
Ilimi ne aka yau lantarki ta haska.
Ilimi zamantakewa.
An kirkiro rediyo sabbin na musa aika.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne ya samar da TV sakonnin musa haska.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne ya sanya aka kiɗa aka yi waƙa. Ilimin al'umma duka fanni ba yau banza ba.
Ilimi ba
Haka yake, in ba ilimi dan adam ba za ji daɗi ba. Mai sauraro, matasa maza da mata da sauran al'ummar gari, da fatan an tashi lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na biyar, wanda yake zuwa muku a kowane mako a daidai wannan lokaci domin bayyana muku muhimmancin ilimi ga al'umma, musamman ma matasa. Da fatan dai an shirya ba kuma tafi makaranta domin samun ilimi, wanda kuma suka yi ilimin sun shirya domin tafiya wurin yin sana'o'insu domin samun abin taɓawa. Kamar dai kullum, ni suna Kamilu Saminu zuwa ciki tare da abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Ta Jamila, ya aka da jama'a? Da fatan kuma an tashi lafiya.
Alhamdulillahi, Malam Kamilu.
Kuma dalla, kamar ka ji a taken wannan shirin namu, wannan mawaƙi ya yi bayani akan muhimmancin ilimi, musamman ma ta fannin ƙirƙirar kafafen yaɗa labarai kamar rediyo, gidan talabijin da sauran hanyoyin watsa labarai. Babu shakka gidan rediyo ya taka rawar gani wurin ilmantar da al'umma. Kana gida za ka samu ilimi daban-daban da malamai suke gabatarwa. Alal misali, akwai mata waɗanda ma ba su ilimi ba, ba su je makarantu ba, amma su samu gidan rediyo ya sa mata sun samu ilimi iri daban-daban na addini da kuma na zamani da za ka kalla kuma ka ji. A nan ma ilimi ya taka rawar gani domin masana suna shigowa su yi bayani a fanni daban-daban na fagen ilimi. To kamar kowane mako, muna tafe da tsokacinmu a fannin sana'o'i da ya kamata al'umma, musamman matasa, su ɗauka domin dogaro da kansu. A wannan mako ma filin ilimi zamantakewa ya yi babban kamu domin kuwa ya kama wani ɗalibi da ke karatu a jami'ar Bayero kuma mai sana'ar yi. Bari mu gabatar muku da baƙonmu na yau.
Assalamu alaikum, sunana Idris Bashir Abubakar wanda aka fi sani da Mr. Bash.
Malam Mustapha shi kenan. To za mu so mu ji ilimin da kake karanta kuma ki haɗa da sana'a.
Ni ɗalibin jami'ar Bayero University ne a nan Kano, ina karantar Business Admin a level 300 kenan banan Allah da za mu gama. Kuma ni sana'ata ina sound engineering, wato abin da ya shafi gyaran murya da gyaran sauti da sauransu dai ta fannin waƙa, voice over ko irin jingle, tallace-tallace na gidan rediyo. Kuma wannan sana'ar tawa, da sana'ar nan nake biyan kuɗin ɗaki na a makaranta, nake biyan kuɗin makaranta, nake ci da kaina, nake tufafa da kaina. Tabbas da bana sana'ar nan da karatu na samu tangarɗa, saboda ni maraya ne yau shekara 10 kenan.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa. To sai ku biyo mu cikin shirin domin tattaunawa mu cikakkiya da matashi Mustapha shi mai gyaran sauti. To amma kafin sannan, bari mu wai fannin mu na tsokaci. Lokacin mu na yau za mu yi magana ne akan sana'ar su, wato kame kifi. Kame kifi tsohuwar sana'a ce wata a ra'ayin wasu masana suna ganin cewa ita sana'a ta fara faruwa, ta fara samuwa a duniya, ita da farautar dabbobin daji tun kafin noma. Ita wannan sana'a ta kamun kifi, jama'a da dama kan rayu a kanta ta fannin samun abin da za su taba su ci da iyalansu, su yi kansu sutura, sannan kuma su gina gidaje da kuma mallakar wasu ababen duniya. Kamun kifi a da can ana yin sa ne a manyan manyan koguna, gulabe, dindifai, tekuna da makamantansu. Sanin kuma ne sai an samu kayayyakin aiki a wancan lokaci kafin a kama kifi. Alal misali, dole ne mai sana'ar su ya samu kugiya, ya samu koma, ya samu taro, ya samu fatsa da makamantansu domin zuwa kamun kifi, wanda hakan zai ba shi dama ya tafi manya-manyan ruwa kamar teku da koguna ya je ya watsa tarkonsa domin kama kifi, wanda ba lallai ne ya kama ba. Amma yanzu zamani ya kai ga wani sana'a ta su a cikin gidanka ma za ka iya yin ta. Zuwan zamani ya sauƙaƙa sana'ar su, maza da mata, musamman matasa, za su iya aiwatar da sana'ar su da jari ɗan kaɗan. Alal misali, idan ka samu botiki ko drum na roba, ka fafe shi, ka zuba ruwa a ciki, za ka iya zuwa ka siyo irin kifi, wato 'yan tayi da ake kiransu fingerling. Waɗannan ƙananan kifi suna da matuƙar sauƙi a kasuwanni. Kuma abin da za ka yi kaɗai shine ka zo ka zuba su a cikin ruwa, ka gyara ruwan ta yadda babu ƙwayan cutuka za su kashe maka kifinka. Zai ka sai masa abinci a shagunan sai da kayayyakin abincin dabbobi.
Idan ka zo kana kiwon kifinka ta wannan hanya, a cikin ƙanƙanin lokaci kifayenka za su girma har ka kwashe su ka kai su kasuwa. Baka buƙatar su ƙugiya ko birgi ko kuma ko taro da makamantansu domin kama kifinka. A'a, kawai kwance hanyar fitarwa za ka yi, wannan ruwan ya cikin tankinka ko kuma tafkin da ka haƙa a cikin gidanka, ka kame kifayenka, kai su kasuwa ka sayar, ka samu abin taɓawa. Ba don wannan hanya da zamani ya zo ba ta hanyar ilimi, da har yanzu ana bin wancan tsohuwar hanya domin kama kifi. Sanin kowa ne a wace hanya da ake bi ta zuwa bakin teku da manya-manyan koguna da dama-damai, yawancin yansu suna kamuwa cututtuka, musamman ciwon sanyi, tari, mura da sauransu. Amma a yanzu ba lallai ne mai sana'ar su ya kasance ko da yaushe yana cikin ruwa ba. Zamani ko kuma ilimi ya zo da hanyoyin kiwon kifi daban-daban. Akwai, kamar yadda na faɗa a baya, tankin da ake haƙawa a yi masa mafitar ruwa da kuma shigar ruwa. Abin kawai da mai sana'ar su zai yi cikin gida shine yayin da ruwan kifinsa ya lalace ya gurbata, kawai wancan ƙofar da ya buɗe, ruwan ya fice ba tare da kifinsa ya gudu ba, sannan kuma fitar da sabon ruwa domin kifin ya ci gaba da rayuwa, ya sa masa abinci. Kaga wannan ilimi shi ya kawo hikimar samar da tafkin kiwon kifi a cikin gida, sakamakon a koguna da ake kiwon su ake samun su a wancan lokaci. Ta sana'ar kifi ta samar da hanyoyi daban-daban, musamman ka ɗauki sana'ar su, ana kama guza, ana kama mesa da makamantansu. Wannan guza da ake kamawa da mesa da kada, yan su suna iya sarrafa fatinsu ta hanyar su feɗe su kai wa majema su siya. Kaga ta hanyar fatar don su ya ƙara samun kuɗi, sannan kuma da sai da naman daman ko mesa ko guza ga al'umma masu buƙata. Wannan ma hanya ce da yansu suke samun kuɗin su. Ba dan suna da ilimi ba, babu shakka ba za su iya samun wannan sana'a su dogara da ita ba. Saboda haka a nan muna kiran ku matasa, kar ku raina sana'a, ku dogara, ku tashi kuma ku buɗe basirar ku da ilimin da Allah ya baku, ku yi amfani da shi wurin samo wa kanku sana'a, ko da sana'ar kamun kifi ce, wato su, domin ita ma tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarku. Har ila yau, wannan sana'a ta su ba ta buƙatar jari mai yawa. Kada matasa su alaƙar cewa su samu jari mai girma ko mai yawa sannan su fara sana'a. Da jari kalilan za ka iya gwada sana'ar su domin zama mai babban jari a nan gaba. Kuma bugu da ƙari, ko da ba za ka yi kiwon kifi domin siyarwa ba, a'a, za ka iya kiwata shi domin ka ci kai da iyalanka, ka kuɗaɗenka sun huta, ba sai ka je kasuwa ka siya ba. To bari kuma na wai abokiyar aiki na Jamila, ko ita ta bayyana wata sana'ar da mata za su iya yi domin dogaro da kansu a cikin gidajensu. Malama Jamila da Raki.
Haka ne Malam Kamilu. A yau ina so in yi bayani akan mata da suke zaune a gidajensu waɗanda ba su ma da ilimi amma kuma suna dogaro da kansu. Akwai mata da yawa da ba su da ilimi amma kuma suna da sana'a yi. Yawancinsu ma 'ya'yansu ne suka je suka koyo sana'an a wurin da ake koya ma yara sana'a, sannan suka zo suka koya ma iyayen, wanda yawancinsu ma yaran yanzu sun yi aure amma sun bar iyayen suna cin moriyar sana'a. Misali a nan shine akwai yawancin mutane zaka gani suna sana'a cake, wasu meat pie, wasu suna yin sana'ar ɗinki, wasu suna yin sana'ar dambun nama da sauransu. Kamar wayannan sana'o'i akan koye su ne a cibiyoyin koyon sana'a wanda aka fi sani da vocational centers. Ma wasu kuma kawai suka gani sun iya suka je suka koya a gurinsu. Wannan sana'o'i yana kawo matuƙar muhimmanci ga matasa waɗanda ba su da ilimi domin su dogara da kansu, su samu kuɗaɗen shiga, su rufa wa kansu asiri ba sai sun dogara da wani ya ba su ko kuma suna hangen abin da wani yake da shi wanda su ba su da shi ba. A ƙarshe ina kira gare ku mata, har yanzu fa ba ku makara ba. In za ku tashi ku nemi ilimi, ku amfani kanku da al'ummarku. Saboda haka mu daure mu tashi daga barci, mu nemi ilimi sannan kuma mu yi sana'a. To Malam Kamilu, gare ka.
To an gaishe ki Malama Jamila Abdullahi Matuka da wannan gudunmawa da kika bawa iyaye mata da matasa baki ɗaya, da fatan kun ji kuma za ku ɗauka ku yi amfani da ilimin da Malama Jamila ta baku a taƙaice. To yanzu lokaci ne na babban bako. Babban bako, alama yau da ɗan matashin namu na ga da ƙarfi a jikinsa. Ko ka ɗan ci abinci ne kafin ƙaraso?
Gaskiya kam, dan na ci na ƙoshi.
A sanyin safiyar nan?
Eh, daman dumame na ajiye tun jiya da dare.
Malam Idris Bashir Abubakar, kai ɗalibi ne kuma mai sana'a, kamar da ka faɗa a baya. Za mu so mu je da kake jarraba hikimarka da basirarka wurin dogaro da kanka da kuma ɗaukar nauyin karatunka.
To dama yadda nake duk daga Litinin zuwa Juma'a ina zuwa makaranta, to Asabar da Lahadi kuma ina zuwa wajen aiki ko kuma in kira wasu dai haka wayanda dai na sani tambaye su inda aiki su kira ni in zo in yi su biya ni ranar Lahadi in koma makaranta. A lokacin hutu kuma nakan dawo in yi aikin da kyau, in mai da hankali in yi aiki ba dare ba rana don in samu Haɗa abin da zan haɗa dai kafin in koma. Saboda in muka koma makaranta akwai school fees za mu biya, mai yiwuwa in shekarar ta zagayo kuma akwai gidan haya nan off campus da za nan ma za mu biya, sai kuma wasu littattafai da ba za a rasa ba.
A bayanin da ka yi, yayin da cewar abin da kake samu yana ɗaukar nauyinka, to wannan yana baka dama kuma ka ɗauki nauyin wasu, ma'ana ka taimakawa ƙannenka tun da kai maraya ne?
Eh, alhamdulillah, tun da kaga a kullum in dai na fito da yadda Allah sai na koma gida da at least 5,000. To kaga wani zubin kuma nakan samu 10, 15, har 20, kai har 30. In dai zan yi aikin kwana 10 ko kwana 20 na tara da yawa. In wani na da matsala kuma nake da niyan taimakon shi, kawai lokaci zan samu in ce kai wani ba na rana kaza ko kwanaki kaza. Kuma na zagaya studiyoyi, na dan mammatsa muryoyi, na tattace, na cire iska, ne ma na dan tara abin da na tara, kaga shi ma sa ji daɗin taimakon sa.
Wato ashe wannan matashi mai ƙarfi ne.
Eh to, ƙarfin dai ba ƙarfi ba ne, amma alhamdulillah.
To wani kira zaka ga yan uwanka matasa wanda kuma su kuma suke karatun ba sa jaraba sana'a?
To gaskiya dai matasa masu karatu wanda ba sa sana'a, gaskiya to kowa ya kamata kowa ya tashi yanzu, saboda yanayin da halin da ƙasar take ciki gaba ɗaya. Ayyuka babu su, kuma ko da ka samu aikin ma in ka je can da can da can da can da can sai dan wane da wane. Ya kamata kowa ya tashi tsaye, ka san abin da za ka iya yi ko ta halin kaka, in dai baka karya doka da oda ba, ka yi shi ka rufa kanka asiri.
Yanzu ka gama karatu, kana sha'awar ka je ka aiki ƙarƙashin wani ko kuma kana so ka ci gaba da dogaro da kanka ne?
Gaskiya ni ko sana'ar nan na riƙe ni ta ishe ni, saboda hakan ma ina biya kaina bukatuna, alhamdulillah.
To Malam Idris, mun gode da ka samu damar bakwantar mu a wannan shiri namu na ilimi zamantakewa.
Ai ni ne da godiya da kuka bani dama ni ma na zo na ba da gudunmawa ta, saboda da ni ake farawa kuma da ni ake karewa.
Ɗalibi kenan Idris Bashir Abubakar da ke karatu a Jami'ar Bayero a sashen kasuwanci, kuma wanda yake da sana'ar dogaro da kai, wanda kuma har ila yau kuma bai biyewa miyagu da kuma bargurbin abokai ba. Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi lakin ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @ilimizamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Domin bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne. Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, mu'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci, kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na ilimi zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
Za ka gane daga ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka, kuma za ka kiyaye shawarar barbar bisa afaka ka, kuma duka tafiyar ka ba ta yi ta kanka a gane ka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa.
Mita 99.5.
To madalla, shirin ɗin da ke aka saurara da man farshi da mai jama'a, sai da kuma inda muke wa mai saurare, wato muke afuwar mai saurare cewa wannan shiri ba shi ya kamata a sha ba, shiri na huɗu ya kamata a sha. To idan Allah ya kama mako mai zuwa za mu kawo muku wancan shiri din.